Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar magabata ta Iran ta zaɓi Mujtaba Khamenei a matsayin jagoran addinin ƙasar, inda ya maye gurbin mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei da aka kashe. Lamarin da ke nuna cewa majalisar ta bijire wa barazanar da Amurka da Isra'ila suka yi kan naɗa sabon jagoran. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin sanarwar da majalisar magabatan Iran ɗin ta fitar a jiya Lahadi, ta ce Mujtaba Khamenei mai shekaru 56 ya zama jagoran addinin ƙasar na uku a tarihi bayan da wakilan majalisar suka kaɗa masa ƙuri'a. A baya dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi watsi da yunƙurin naɗin sabon jagoran, domin ko a jiya Lahadi sai da ya sake jaddada cewar sai ya saka baki a lamarin naɗin sabon shugaban. A yayin wata zantawa da kafar talabijin ta ABC ta yi da shi gabanin sanar da naɗin na Mujtaba, Trump ya kuma yi barazanar cewar duk wani wanda aka naɗa ba tare da sun amince da shi ba, to ko shakka babu za su kau da shi, kamar yadda ita ma rundunar sojin Isra'ila ta yi irin wannan barazanar. To sai dai ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Tehran ce ta zaɓi sabon jagoran nata ba tare da katsalandan daga wani ko wata ƙasa ba. Ana da yi wa sabon jagoran Mujtaba kallon mai ra'ayin 'yan mazan jiya, musamman saboda alaƙar shi da dakarun kare juyin juya halin musulunci a Iran.
Ta shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya sanar da cewa ya yi wata tattaunawa da takwaransa na Iran Masoud Pezeshkian tare da buƙatar ƙasar ta kawo ƙarshen har-haren da take kaiwa makwabtanta baya ga buɗe mashigin Hormuz don bayar da damar hada-hada yadda ya kamata. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Macron ya ce har yanzu lokaci bai ƙure ba, domin ko za a iya warware rikicin ta hanyar diplomasiya tare da kawo ƙarshen yaƙin tsakanin Iran da Amurka. Aƙalla Iraniyawa 117, ciki har jami'an diflomasiyya, aka kwashe daga Beirut ta hanyar amfani da wani jirgin Rasha a jiya Lahadi, ko da yake ba a bayar da bahasin inda jirgin ya dosa ba. Wani jami'in ofishin jakadancin Iran ne ya tabbatar da kwashe mutanen ta hanyar amfani da jirgin na Rasha, wanda ke zuwa a daidai lokacin da zarge-zargen musayar bayanan sirri tsakanin Iran da Rasha ke tsananta, musamman daga ƙasashen yammaci. Ko a juma'ar ta gabata sai da kakakin ofishin jakadancin Rasha a Ingila ya bayyana cewa ƙasar shi ba 'yar ba ruwanmu bace a wannan yaƙi na Amurka da Iran, domin kuwa a koda yaushe tana tare da Tehran. Wani nazari ya nuna yadda Amurka ta karkata wajen samarwa Isra'ila tsaro 100% ba tare da la'akari da sauran ƙasashen yankin Gulf da suka bata gagarumar gudunmawa ba. Ko yaya masana diplomasiya ke kallon wannan mataki na Amurka? Ismail M. Adam mai sharhi ne kan lamarin diplomasiyyar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya, ga tsokacin da yi mana.
To, wannan ya nuna cewa su ƙasashen Larabawa ba, wato Amurka ba ta damu da su ba gaskiya. Inda tafi damuwa da su shine ɓangaren da ya shafi arzikinsu, domin dukkan kayan da suke da shi na tsaro din a wurin Amurka suka siya, kuma da tsadar gaske ake saida musu. Waɗannan sansanonin da kuɗaɗen gaske suka kashe Amurka ta zo ta samu ta zauna, da kuma irin biyan da Amurka biyan da take suke wa Amurka, wannan ya nuna wato suna cikin garari, wanda kuma Amurkan ba za ta iya kare su ba, illa iyaka sai uwar gijiya ta Isra'ila za su iya karewa. Lallai ne Larabawan sai sun tashi tsaye, sun haɗa kai, sun san wato yadda za su yi nan gaba domin su kwato kansu 'yanci, amma lallai hakan ya nuna Amurkan ba za ta iya kare su ba ko da ma a nan gaba.
To kalaman Ismail Adam mai sharhi kan lamarin diplomasiyyar ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta ce ta samu hujjojin da ke nuna cewa Isra'ila ta yi amfani da gubar phosphorus wajen hare-haren ta kan rukunin gidajen jama'a a kudancin Lebanon, wanda kuma ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa da ya haramta amfani da gubar a kowane nau'in yaƙi. Rahoton da Human Rights Watch ta fitar bayan bibiyar hare-haren da Isra'ila ta tsananta a iyakarta da Lebanon ta kudanci, wato yankin da take shirin ƙwacewa, inda yanzu haka ta kashe mutane fiye da 400. Dukkanin hujjoji sun nuna cewa ƙasar ta Yahudu ta kashe mutane ta hanyar amfani da gubar.
Gwamnatin jihar Katsina ta yankin arewa maso yammacin Najeriya ta ce dakarun sojin ƙasar sun kashe 'yan ta'adda 45 a arangamar da suka yi da ɓata garin cikin makon jiya. Kwamishinan tsaro na jihar ta Katsina, Nasir Ma'azu, cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce an yi arangamar tsakanin 'yan bindiga da dakarun sojin Najeriya ne a ranar Juma'ar da ta gabata, baya da sojojin suka bi sahun 'yan bindigar da suka saci shanu a Alhamis ɗin makon jiya, wanda ya kai ga arangamar tare da kisan mutanen 45. Matatar man Dangote a Najeriya ta sake ƙara farashin man fetur da akalla naira 121, wanda ya mayar da farashin kowace lita guda a depo zuwa 995 daga 874 a baya. Ƙarin da ke zuwa a daidai lokacin da kasuwar mai ke fuskantar tarnaƙi sakamakon yaƙin Iran da Amurka. Yanzu haka farashin man da ake siyarwa a gidajen man da ke sassan ƙasar na kaiwa naira 1,100. Kowace ranar 8 ga watan Maris ne duniya ke gudanar da bikin ranar mata. A wani biki da ke gudana a kowane lungu da saƙo na duniya, wanda kan kai ga gudanar da tarukan ƙarawa juna sani da tattaunawa da nufin lalubo matsalolin da ke addabar rayuwar matar don magance su a fannoni daban-daban na rayuwa. Kamar sauran ƙasashen duniya, Afirka ma na wannan biki na wanda ke gudana a kowace shekara. Kuma Hajiya Hauwa Sharif Abbas, sarauniyar matan Duwala, na sahun waɗanda ke ɗabbaka wannan rana, ga kuma tsokacin da ta yi wa Ahmad Alhassan.
Wato ranar ɗin da kamar za a iya ce ranar ƙwace haƙƙi. Haƙƙi akan kuma dai ba wai akan miji ba ko akan aure kawai. Akan mace za ta zauna ne ta yi lissafi cewa menene ya kamata, menene za ta kawo ita ma gudunmawa akan tafiya gudanarwan abin ƙasa, me za ta kawo akan kawo namiji mijinta agaji akan musamman kamar a ce ko tarbiyya, yadda za ta yi ta zamantakewanta da tafiyar da yaranta da tarbiyyar yaranta, ya kasance kuma ita ba ce ma zaune ba ne kawai. Za a iya ce gari ya waye wa mata. Idan an ce namiji shi kaɗai, gaskiya namiji shi kaɗai a zamanin da muke tafiya yanzu nan ba zai iya ba. Shi yasa yanzu zaka da mata wacce zaka ganta ma shugabanci a ma'aikata, wata ta ƙirƙiro ma nata ma ita ce wani kamfanin ma ita ta kafa kamfanin ta. Mata ne na ƙoƙarin yadda za su yi su ma su san cewa su ma fa a yi da su. Bangaren ɗin kasuwanci duk dai, wato yanzu mata sun fahimta cewa wannan ranan ba wai ranan da muke ta faɗa muke ɗaukar shi da kamar da ba ne. Amma yanzu kan kowace ta gane me ake nufi da wannan ranar.
Kalaman Hajiya Hauwa Sharif Abbas. Wani yaron jirgi marar matuki ya kashe mutane 33 a garuruwan Abu Zabar da Wad Banda na yammacin jihar Kordofan da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan RSF. Bayanai sun ce harin na ranar Lahadi ya kuma jikata wasu mutane 59 sakamakon yadda ya faru a lokacin da jama'a ke tsaka da cin kasuwa. Ahmad Alhassan ya haɗa mana rahoto.
Biyu daga cikin harin sun auku ne a wasu ƙananan birane a yammacin Kordofan, wanda ta kasance tamkar fagen daga a tsawon shekaru 3 da ake fafatawa tsakanin sojin Sudan da kuma dakarun sa kai na RSF. A Abu Zabad da Wad Banda da ke ƙarƙashin dakarun sa kan ne mutum 33 suka rasu, 59 suka samu raunuka, a cewar likitan asibitin Abu Zaba inda masu raunin ke murmurewa. Hamad Abdullahi ya faɗa wa kamfanin dillancin labaru na AFP huɗu daga cikin waɗannan adadi 'yan uwansa ne da ke aiki a kasuwa, inda ya ɗora alhakin kan dakarun gwamnati. Sai dai tuni suka musanta zargin, suka ƙara da cewa ba su kai hari kan fararen hula. A gabashin Darfur, wato Eldin, an kai wani harin jirgi maras matuƙi wanda aka nufi wata ƙaramar kasuwa, a cewar wasu shaidu biyu. Tun bayan barkewar yaƙi shekaru 3 da suka gabata, an zargi ɓangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi da kai hari kan fararen hula da kuma tarwatsa yankunan fararen hulan.
Ta gwamnatin Gini da masu suka ke ganin ƙasar ta kama hanyar zama mai amfani da jam'iyya ɗaya tilo ƙarƙashin jagorancin Mamadu Doumbouya. A juma'ar ta gabata ne ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta Gini ta sanar da rushe dukkanin jam'iyyun siyasar, wanda ya haddasa yamutsi a cikin
80 a raga, wanda a jumlace idan aka hada za a sama 899 a ƙwallayen da ya zira a tsawon shekarun da ya kwashe yana doka ƙwallon ƙafa.
To za mu jira mu ga ko shi ma zai ta Cristiano Ronaldo wajen ganin ya samu nasarar jefa sosai kuwa, domin shi Cristiano Ronaldo yanzu a ƙwallo 1000 bai wuce masa 30 da 'yan kai ba wanda yake nema.
ƙwallo
Wataƙila a kaka mai zuwa kiga ya sama nasarar cike waɗancan.
Musamman da yana ta samun bugun penalty.
To Azima, ke kika Super Eagles kenan wanda ke dokawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ƙwallon ƙafa. A jiya ya kawo ƙarshen tsawon wasanni 5 da ya doka ba tare da nasarar jefa ƙwallo ba. Ƙwallon da ya jefa tsakanin ƙara, wato a karawa da suka yi da Rayo Vallecano, ya taimakawa ƙungiyar tasu ta Sevilla wajen samun nasarar 1-1, wanda hakan ya kuɓutar da su daga za a iya cewa rashin nasarar da suka kama hanyar samu a wannan wasa. To a yanzu haka dai dan wasan za a iya cewa ya fara murmurewa ko dawowa cikin karsashinsa bayan tsawon wasanni 5 da ya doka ba tare da samun nasarar jefa ƙwallo ba. To a ɗayan ɓangaren kuwa, ƙungiyoyi bakwai sun riga sun sama gurbi a matakin dab da na kusa da na ƙarshe a gasar FA ta ƙasar Ingila. Waɗannan ƙungiyoyi kuwa sun haɗa da Southampton da Port Vale da Manchester City da Leeds United da Arsenal da Liverpool da Chelsea. Sai kuma a daren yau ake sa ran a sama ƙungiya ɗaya da za ta cike wancan gurbi na takwas kenan tsakanin West Ham United ko kuma Brentford. A yau ɗin ne kuma ake sa ran za a fitar da jadawalin yadda wasan zagayen dab da na kusa da na ƙarshen, wato quarter finals kenan a ta gasar ta FA zai gudana. To amma sai dai abin da ake ta ɗiga ayan tambaya a kai shine ko ina Manchester United take a wannan gasa.
To wannan ma dai daga bakin ka ne ya fito.
To muna godiya, ya malashi zai amsa wannan tambayar.
To an gaishe ka Kamis.